Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Alhamdulillah, kamar yadda masu kallo muke gani, a wannan rana ta yau ita ce ranar da al'ummar jihar Kebbi suka yi dandazo, suka fito kwansu da kwarkwatarsu domin ainihin tarban mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, a matsayinsa na wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ba nasara a shari'ar da aka yi a kotun koli. Kamar da muka gani, tun daga inda muka fito har zuwa nan ƙofar fadar gidan gwamnatin jihar Kebbi, al'umma ne suka fito dandazo, suka yi cincirindo domin su tarbi shi mai girma gwamna tare da tawagarsa. Akan haka ita ko Ƙaura TV ta zage dantse domin ganin cewar ta kawo muku dukkanin al'amuran da za a gudanarwa a yau wannan a wajen wannan gagarumin taro. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar ta Ƙaura TV, da fatar za mu ci gaba da kasancewa da ku.
Sun ce ga mu mun taho mun kawo masu hura su kawo domin kwalaba. Macen da ba ta shan wani ban nan za mu kwana lantar daɗi.
Ai kaga direban ya kauce. Na baya.
Aiki ya kyau, aiki ya kyau. Aiki ya kyau, aiki ya kyau. Eh, za ka ne? To, yayi. Yayi, yayi.
Allah shi ma shugaban ƙasa! Allah shi ma shugaban ƙasa!
Ka ɗauke su, kar ka wuce Gezawa, ka ɗauki su Gezawa. Ka ɗauka ko? Haske bai affect ɗin gilas ɗinka.
Ya, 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 ya. A sha hura ko? A sha hura ko? A sha hura. To, yayi.
Kuma ɗaya daga cikin ma'aikaci na gidan rediyon jihar Kebbi, kuma sakatare na ƙungiyar rediyo da talabishin theater art workers, watan kafafen yaɗa labarai ta jihar Kebbi. A yau muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske wannan rana da Allah ya nuna mana, da Allah ya sa mai girma gwamna Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya taso daga Abuja shigowa babban birnin jiha, domin bayan kotun koli ta ƙasa ta ba shi a cikakken nasara na zaɓen da aka gabatar da shi na 2023, na samun nasarar zaɓen shi da ya yi na a matsayin na gwamnan jihar Kebbi. Wannan nasara ta kowa da kowa ce, duka al'ummar jihar Kebbi, kuma muna alfahari ƙwarai da gaske ga irin wannan nasarori da muke samu ga mai girma gwamna Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu Kebbi. Muna fatar Allah shi mashi jagora, ya ba shi ikon ƙarfin gwiwa na ci gaba da ayyukan shi ga al'ummar jihar Kebbi. Mai son talakawa ne. Muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske.
Alhamdulillahi, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya nuna muna wannan rana mai kamar ta yau za mu tarbo gwamna bisa ga nasarar da Allah ya bashi. Alhamdulillahi, Allah ya ba mai girma gwamna nasara tun da aka yi tribunal, suka ɗaukaka ƙara, suka je appeal court, Allah kuma ya ƙara ba mai girma gwamna nasara. Aka je Supreme Court, Allah kuma ya ƙara ba mai girma gwamna nasara. Muna yi ma Allah godiya bisa ga wannan nasara.
Takalmin ƙaura, kawalin mu ake, takalmin ƙaura ake, walin mu ake, ta aro.
Da farko muna wa Allah godiya da nuna muna wannan rana. Kafin mu fara komi, zan ce sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna yi ma godiya da ka ba mu wannan nasara, muna godiya gare ka. Allah ka nuna muna ƙauran Malam Aliyu Ahmad ya shekara 8 kuma ya ƙara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. APC! APC! Zan yi amfani da wannan damar in gaishe mai girma party chairman Alhaji Abubakar Kana Zuru domin ya gabatar da kyauta ga mai girma gwamna, sai gwamna ya jawabin godiya. Mai girma party chairman ya gabatar da kyauta ga gwamna, sai ya jawabin godiya.
APC! APC!
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Yau Allah ya kawo mu wannan rana wanda muka samu nasara a kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar ma Dr. Comrade Nasiru Idris, gwamnan jihar Kebbi, cewa shi ne abin da kuka zaɓa. Allah ya tabbatar da shi, sai mu ƙara gode wa Allah. Kuma muna fatan Allah ya ƙara bashi yunƙurin ƙarfi, abubuwan da ya faro ya ci gaba da yin su har masha Allah. Muna ƙara godiya ga mutanen jihar Kebbi bisa goyon bayan da aka bamu, aka zo taro mai girma gwamnan jihar Kebbi. Muna godiya, Allah saka da alheri. Bayan wannan, kafin mai girma gwamna ya yi bayani, akwai abin da jam'iyyar APC da mutanen jihar Kebbi suka shirya na award wanda muka shirya za mu ba mai girma gwamnan jihar Kebbi, ba don komi ba, bisa ababen da ya yi ya fara a jihar Kebbi cikin wata 8. Muke so mu gabatar mai girma gwamna, sannan ya jawabinsa, ya yi godiya ga jama'a.
Jam'iyyar APC reshen jihar Kebbi, special recognition to His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu for well-deserved victory at the Supreme Court. It is clear testimony of the people mandate and affirmation of confidence reposed on Your Excellency by the good people of Kebbi State, by the APC Kebbi State Chapter.
Masha Allah, wannan lamba kamar gani mai girma shugaban jam'iyyar APC ta jihar Kebbi zai miƙa hannun mai girma gwamna. Masha Allah, Your Excellency, muna taya ka murna, Allah ya maka jagora. Ba tare da wani bata lokaci ba,
Ga wannan karramawa wanda yake ba a taɓa yi ma wani gwamna a jam'iyyar APC a jihar Kebbi ba sai mai girma gwamna, bisa ga wannan nasara da aka samu a kotu. Muna godiya ga Allah. Congratulations, Your Excellency.
To masha Allah, yanzu kuma lokaci ne da mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Malam Abdullahi Fodio, zai gabatar da jawabinsa ga dafifin jama'a da suke halarce. Your Excellency, bismillah.
APC! APC! To jama'a jihar Kebbi, da farko dai muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna muna mun kawo ƙarshen lalura. Kamar yadda kun ka sani, kun yi zaɓe, kun zaɓi abin da kuka so. Kuma aka ce zaɓen da kun ka yi bai yi ba sai an yi muku inconclusive. Ko yaushe ina faɗin wannan, babu dalilin da zai sa a ce an wa jihar Kebbi inconclusive. Saboda dai takara ta kaya jam'iyyar APC, Ƙauran Gwandu ƙarƙashin jam'iyyar APC cikin local government 21 ya ci 18. Sannan kuma shina da bambancin ƙuri'a 45,278. Amma an ka ce wai zaɓe bai kammala ba. Akwai wasu mutane da aka tunani ko na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne, mutum 91,000 wai sai an ba su dama sun kada ƙuri'a. Mun yarda saboda mun san Allah shi kan yi al'amari. Kuma mun san in dai talakan jihar Kebbi ka zaɓe, jama'ar jihar Kebbi za su yi zaɓe, mun san za su zaɓi Ƙauran Gwandu da jam'iyyar APC. An zo an kara wannan zaɓen, mutum 31,600 da wani abu suka fito zaɓe. Kuma cikin 31,000 ɗin nan, Ƙauran Gwandu ya ci 19,000 da wani abu. To Allah ya ƙaddari Ƙauran Gwandu ya ci zaɓe da kuma 'yan majalisarsa kusan su 20. An zo an kai mu ƙara A tribunal. Kuma Allah ya shiga cikin laluran masu gaskiya, Allah ya ba mu rinjaye a tribunal. Kuma aka kai mu Court of Appeal, kuma Allah ya ba mu nasara a Court of Appeal. Aka kai mu Supreme Court, kuma Allah ya ba mu nasara. To wannan aikin Allah ne. Duk wanda an ka so a nuna muna fin ƙarfi, Allah ya ce ya jaddadar da Ƙauran Gwandu a matsayi ne na gwamnan jihar Kebbi. Saboda haka muna godiya. Yanzu kan gaddama ta ƙare. Dama dai wayannan shari'e-shari'e da ya yi ainihin yin su ne don a raba muna hankali biyu. Amma duk da rabon hankalin nan, mutanen Kebbi bakin gwargwado sun san cewa gwamnatin Ƙaura ta fara ayyuka na alheri. To ayyuka ba mu yi komi ba, yanzu mun ka sa hannu kowace ƙaramar hukuma, in Allah da za a ga aiki na alheri wanda gwamnati APC ƙarƙashin jagorancin Ƙauran Gwandu za ta yi. Kuma za mu tabbatar da cewa an hito da hanyoyi wayanda za a taimaka ma jama'a. Mun fara kuma ba za mu bari ba. Gwamnati ga gwamnati kuce, babu wanda ya hi ku ga gwamnatin nan. Abinda muka so, ku ba mu goyon baya, a taimaka muna da addu'a, domin waɗannan alƙawulan da mun kai da nauyin da mun ka ɗauka a madadinku, mu tabbatar da cewa Allah ya shiga cikin mun sauke waɗannan nauyin. Na biyu, an ƙare komi yanzu. Abin da ya rage shine a ci gaba da sha'anin mulki. Kuma muna son mutanenmu a kwantar da hankali, abubuwa na alheri za su kai ga hannun mutane in Allah ya yarda. An fara gani ko ba a fara ba? An fara gani? To kaɗan an ka gani. In Allah ya so, za mu cika jihar nan da ayyuka na alheri. Goyon baya, a ci gaba da ba jam'iyyar APC goyon baya. Kuma in Allah ya so, muna tabbata muku cewa ba za a yi ƙasa a gwiwa ba. Yau abin da ya rage kawai shine ba wai ranar jawabi ta ba. Jawabi za mu yi muku shi Allah ya sa gwamnatin ga ta cika shekara ɗaya. Duk abin da gwamnatin Ƙauran Gwandu za ta faɗa, mu ba za mu yi ƙaryar cewa mun yi aiki wuri kaza ba in ba mu yi ba. Za mu tabbatar da cewa duk aikin da mun yi, za mu haɗu ga aiki mun yi, ga wurin da mun ka yi shi. Ba saboda komi ba, saboda mu tabbatar da cewa nauyin nan da mun ka ɗauka, in Allah ya so, mun sauke shi. Game da sha'anin tsaro, muna ƙoƙari muna tabbatar da cewa sai mun ba jihar Kebbi tsaro wanda ya kamata. Babu dalilin da zai sa a ce gwamnati, akwai gwamnati amma babu tsaro. Mutanen ƙasar Zuru da Yawuri da ƙasar Argungu gehen Augie za su tabbata cewa wannan gwamnati tsaye take domin ta tabbatar da cewa ta inganta sha'anin tsaro. Duk abin da muke son mu yi, in babu tsaro, to babu ci gaba. To mu kuma ci gaba ya kawo mu. Shi yasa ake ce mu jam'iyyar mu ta APC, APC canji, APC progress, ci gaba. Saboda haka Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya, ka ba mu damar mu yi ayyuka na alheri, kuma mu kawo tsaro, mu kawo ci gaba a wannan jiha. Kamar yadda kun ka sani, ba mu da wata jiha wadda ta yi wuce Kebbi, ba mu da ita. Daga ƙarshe, muna godiya bisa ga goyon bayan da ake ba mu, soyayya kowace iri ko an nuna muna. Yau mun bar tarihi a jihar Kebbi. Jirginmu ya zo ya sauka, jirginmu ya zo ya sauka, amma kuma saboda yawan mutane, jami'an tsaro ma ba su iya tarbe mutane. To wannan ba ƙaramin soyayya ba ne. Wanda ka jan jirgi ya ce muna shi bai taɓa ganin irin haka a rayuwar shi ba.
Taɓa ganin haka irin rayuwar shi ba. A ɗauko da gudu ya juya, saboda ya ce mutanen gaba za su rirriƙe jirgin gaba. To, saboda haka muna godiya, kuma muna tabbata muku cewa insha Allah wannan gwamnati za ta yi muku adalci. Sauran mutane na sauran jam'iyyu muna kira gare su. Yanzu dai fafutuka ta ƙare, wanda duk adda kishin jihar Kebbi, in dai saboda al'ummar jihar Kebbi ya shiga siyasa, to muna ba su shawara su zo su ba da tasu gudunmuwa domin a tafiyar da jiha gaba. A tafiyar da jiha gaba. Adawa ta ƙare yanzu, saboda abin da mutanen jihar Kebbi suka zaɓa, kotu ta tabbatar da shi. Saboda haka muna son a ba jam'iyyar mu ta APC ƙarƙashin jagorancin Abubakar Kana Zuru goyon baya. Mu dai nan a matsayinmu na executive muna jin daɗin irin goyon bayan da party APC suke bamu, kuma muna jin daɗin goyon bayan da majalisa ta House of Assembly take bamu ƙarƙashin jagorancin Abubakar Usman Ankwai, Muhammad Usman Ankwai, da sauran 'yan majalisarsa. Kwamishinoni na suna bani goyon baya 100%. Saboda haka yanzu abin da ya rage shine a fasa ayyuka ko'ina. Na biyu kuma a hito da hanyoyi a taimake ku jama'a. Kowa ya san bakin gwargwado Ƙauran Gwandu kamin shi tunanin ma shigo siyasa, abin da muke yi shine muna taimaka ma jama'a. To mun ka taimaki jama'a da abinmu, bale abinsu da an ka bamu an ka ce mu taimake su. Saboda haka ina son a sani, insha Allahu za a ga canji ba tare da ɓata lokaci ba. Daga ƙarshe muna godiya ga manyan-manyan mutane waɗanda suka aje komi suke yi, kamar irin su tsohon mataimakin gwamna Suleiman Argungu Jarma, tsohon mataimakin gwamna Alhaji Muhammadu Bello Dantani, da DG na campaign Alhaji Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari. Akwai irin su Honorable Bello Kawuje Dallatu, akwai irin su Alhaji Ibrahim Bagudu Ɗan Madamin Gwandu, akwai irin su Alhaji Faruku Musa Yaro Inabo, Jagaban Gwandu, akwai Alhaji Abubakar Malam Shatiman Gwandu, akwai Honorable Kabiru Tukura, ɗan majalisar tarayya, akwai shugaban ma'aikata na wannan jiha, Alhaji Sufiyanu Garba Bena, akwai sakataren gwamnati Alhaji Yakubu Bala Tafida, akwai kuma Alhaji Umaru Buro, akwai irin su AIG Ambursa, irin su Dr. Usman Tunga, irin su AI Suru Mai Yaƙin Gwandu, Bardan Bungudu, akwai irin su babanmu Janar Muhammadu Magoro Galadima Zuru, akwai Dr. Husaini Suleiman Kangiwa, Sarkin Arawan Kabi, akwai dai kwamishinoni na da dai sauransu, da kuma manyan-manyan mutane waɗanda ban iya faɗin sunayensu ba. Kowa ya taka rawa, kuma muna yi musu godiya bisa ga rawar da sun ka taka. Yanzu abin da ya rage, a ci gaba da sha'anin mulki, a ci gaba da sha'anin mulki. Daga ƙarshe, mutanenmu da suka zo ko'ina daga wurare daban-daban, suka zo suka tarbe mu da irin nasarar da mun ka samu a kotun ƙoli, muna yi ma kowa fata alheri. Mutanenmu da suka zo ko'ina daga wurare daban-daban, Ubangiji Allah shi mai da kowa gida lafiya cikin iyalinsa. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Sallallahu alaihi wasallam.